Mafificiyar tsarki da kamala ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ali Wali ne a daidai wannan lokaci yake muku sallamar. Yaya ibada? To muna roƙon Allah ya datar da mu da dukkan alhairan da ke cikin wannan wata har zuwa ƙarshensa. Yau dai muna 15 ga watan Ramadana, an raba kenan, saura 15. Allah ya sa mu ga ƙarshen salami lafiya. Ko da yake dai, la ya'lamul ghaibi illallah. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa.
Mun tashi daga aiki ne da daddare bayan an kawo wuta, sai spark ya faru kawai, sai wutar ta kama gaba ɗaya.
Na tayar su nace kwana kasuwa, suka ce in hau. Dududu tafiyar da muka yi bata kai ko ta 20 ba, kawai sai suka yi wani mugun taka birki. Kuɗi a gaban ajuna da wayata kawai sai suka zare su.
Amma tun da mutumin ne dawo unguwan nan ya zauna, wallahi ba ma zauna lafiya da shi. Hanya ce muke wucewa da motocinmu, ba kuma ta inda za mu wuce da motar mu banda wannan hanyar, domin wancan.
A gaskiya wato abun ba mu ji daɗin sa ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda kuma suka rasa ransu Allah ka ji kansu da rahama.
Amin.
Lillahi wa rasuli, ba ma jin daɗin wannan abu ya faru, ko muna matuƙar jan hankalin su direbobin mu na Tiba.
A dai na yau ɗin za ku je yadda ake wa jaririn da ke ciki bleaching tun kafin ya zo duniya. Do Allah ku dakace mu. Madalla. Mu fara yaye kallabin shirin na wannan lokaci da waiwaye zuwa na ranar Litinin, inda nake fatan sada ku da jakadiyar Suda Maryam Muhammad Usman. Ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayun da ku masu sauraro kuka turo mana, dangane da jigon rahotannin ranar, wanda ya kalli batun yadda wasu matasa suka shirya zama, zaman dai na shan wiwi taba a wannan wata na azumin Ramadana, can a yankin ‘'yan awaki da ranar Allah gatse-gatse.
Za mu fara da saƙon Aisha Yusuf masallacin Jili, inda take cewa masu shan tabar wiwi da azumi Allah ya shirye ku. Ya salam, shan tabar wiwi da rana kamar ba musulmi ba, a gaskiya ya kamata a hukunta ku. Saƙo daga Biliya PK, matasa a ji tsoron Allah lokacin ibada amma kun tasa tabar wiwi kuna sha, to Allah ya kyauta. Saƙo daga Maman Abdul. Shi kuwa Yusuf Yahaya daka tsalle cewa yake yi, a gaskiya abin da 'yan bijilanti suka yi wa matasan nan sun yi daidai. Shi ma Kamalu Chobe a nashi ra'ayin cewa yake yi, masu tabar wiwi ba kwa kyauta wa kanku, Allah ya shirye ku. To 'yan wiwi sai a kiyaye gaba tunda an muku hukunci mai sauƙi. Sako daga Babaye Magami. Gaskiya matasan nan ba ku da kunya, har kun san ai muku alfarma a watan Ramadan, Allah ya shirya. Sako daga Malama Lubabatu da ke Hausawa masallacin Murtala. Matasa mu yi wa kanmu faɗa a watan Ramadan muna shaye-shaye, Allah ya shirya. Sako daga Halima Ɗayyab. Za mu karkare da saƙon Momi Rimin Keɓe, inda take cewa wa'annan matasa Allah ya shirye ku ga baki ɗaya. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya, Allah ya bar zumunci.
To Allah ya shirya, yanzu kuma sai mu shiga ɗakin labarai na sada ku da Aisha Shehu Kabara, ita kuma ta karanto, amma nata a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin rufe kwalejin fasaha ta Bagauda nan take. Kwamishinan ilimi na jihar Alhaji Sunusi Sa'idu Irni ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar Aliyu Yusuf ya fitar a daren jiya Litinin. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin rufe kwalejin ne saboda dalilan tsaro. A don haka ya zama dole gwamnatin jihar Kano ta kare rayukan ɗaliban da malaman da sauran ma'aikatan kwalejin. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta Sama'ila Shu'aibu Dikko ta kama wasu matasa sama da 20 masu tashe. Matasan ɗauke da muggan makamai sun fito ne daga sassa daban-daban na jihar Kano suna gudanar da al'adar nan ta tashe, inda daga bisani suka sauya akalarsu zuwa kwacen wayoyin mutane ta ƙarfin tsiya. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun runduna a jihar Kano. Ya ce bayan ƙwace da suka yi suna saran mutane da addunan su, sannan kuma suna karɓe kayan su.
Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Da haka ne kuma za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda zai kalli batun yadda ake yi wa jarirai bulitin tun a cikin mahaifiyarsu. Turƙash. Mata da dama masu juna biyu a Kano ne ke yin allura ko shan magani da nufin yi wa ‘'ya'yan da ke cikinsu bilicin domin su haife su farare tas. A wani bincike an gano yadda galibin matan ke yin wannan mummunar ta'ada Domin dai yaran nasu su zo a farare. Ita dai wannan ɗabi'a ta samo asali ne da ƙasar Ghana tun a shekara ta 2018. Haka kuma ɗabi'ar ta ci gaba da yaɗuwa a hankali a ƙasan nan har ta gangaro nan jihar Kano. Hakan ta sa mata kan sha magunguna ko allura domin yi wa ‘'ya'yan da ke cikin su bleaching, ta yadda za su zo duniya a matsayin farare ƙal. Su dai magungunan haɗi da alluran da matan ke amfani da su, jariran ka iya tsintar kansu da cutar daji, wato kansa, ko kuma ta ciwon zuciya. A mafi shahara da mafi sanin labari shine, kusan kowa ya fi sanin cewa matan suna zuwa ana musu allurai ne, haɗi da shafe-shafen mayuka daga magaman magunguna domin su zama farare a su kansu kaɗai, banda su jariran da ke cikinsu. To ma iya cewa wannan fa abin gashi ya sauya, yanzu yaran ake yi wa bleaching ɗin tun suna cikin cikin mahaifiyarsu. Wa iyazu billahi. Wannan shi ake kira ƙurbusati. Sai dai likitoci sun yi gargaɗi mai zafi dangane da wannan ɗabi'a ta yi wa ‘ya'ya bleaching tun suna cikin. Dokta Usman Tijjani Aliyu, wani ƙwararren likitan fata ne, kuma babban sakatare a hukumar kula da asibitoci na jihar Kano, ya ce magungunan da masu juna biyun ke amfani da su na da illa matuƙa gaya.
Su wa'annan abubuwa da ake amfani da su a yi bleaching ɗin nan, kamar su mercury, su hydroxyquinone, su steroids kamar prednisolone, su dexamethasone, duk abubuwa ne masu ƙarfi wanda guba ne za su iya jawo wa jikin mutum illa. Kamar yanzu misali wanda suke amfani da na sha kamar prednisolone, zai iya kumbura su duk da za su ga suna fari, kuma ya iya jawo musu ciwon hawan jini da ciwon siga, kuma ya sa ƙashin su ya zama bai da ƙwari, ba wuya zai lankwashe, wani abu da muke kira osteoporosis.
Ya kuma ce ita kanta mahaifiyar ba fa ta tsira ba daga cutukan da magungunan ke haddasa wa jariran ba, a don haka tana cikin barazanar kamuwa da su.
Da yawa magungunan ma da on their own dama ba magunguna ne da ake barwa mace mai ciki ta amfani da su ba. Ka san yawanci mace mai ciki akwai magunguna da yawa da za a ce kar ta sha saboda zai iya jawo wa bebin nata matsala. So su wa'annan magungunan da ake amfani da su a bleaching din su ma suna cikin irin wa'annan magunguna. So ba abu ne da za mu ce a yi ba, mutum ma ba ma cewa yayi, balle kuma a ce wai yayi dan ɗansa shi ma ya zama bleached.
To ina ra'ayoyin mata kan yi wa ‘ya'ya bleaching tun suna cikin? Ga wasu da jakadan su Dasan Mamuda Ya'o ya zanta da su.
Shekara na 80, amu dai gaskiya muna tsofaffi dai mutanen da ba mu taɓa jin wannan abin da ake yi ba. Idan fari ne igirma zai farin sa, idan baki ne igirma zai bakin sa, amma ba taɓa jin an waɗanda ciki allurar bleaching ba tun da ke addu'ariya ta duniya.
To misali yanzu ke ji aiki ta ce za a yi mata irin wannan, shin ya za ki kalli al'amarin?
A'a, ba zan bata ban dai na sani haba abin ma ai ba tsari masu yi ma dan Allah su daina, in dai su daina.
Ban taɓa ji an cewa an ma mace mai ciki wai allurar bleaching ba saboda ɗa ya fito fari.
Misali ki a ɓangaren kishin za ki iya bari a miki wannan allurar ko kuwa abin yake?
A'a, gaskiya ba zan yadda ba. Saboda zaka iya haifar ɗanka da wata lalura ko kuma ya zo da wata nakasa. Kaga kuma ai an ci baya ba gaba aka ci ba.
Akalla da kin kai misali shekara nawa?
Na shekara 40.
To kina gani misali a yanzu wannan ci gaba ne ya zo ko kuwa abin yake a ɓangaren?
A'a, ni wannan ma gaskiya ci baya ne.
Wannan dai gaba ce ta farko akan wannan batu, idan Allah kuma ya amince za a ji mu da gaba ta biyun, inda za mu yi taɓin alli da masu sayar da kayan kwalliya, haɗi ma da masu sayar da irin waɗannan mayamaye, don ji daga gare su, yaya waɗannan magunguna suke, kuma shin suna cikin al'umma ana ci gaba da sayar da su? A nan dai za mu sa wannan gaba turki, kuma wannan labari shi ya zamo jigo a cikin jerin rahotannin shirin da muka ƙunso muku a wannan rana, za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kai, ta turo mana da saƙo a lambar waya 08091144995 muna dakonku. A nan kuma al'ummar unguwar Gini da ke cikin birni sun koka a kan wani ginin masallaci da wani attajiri ya gina a kan hanyar da ake wucewa a yankin. Wasu mutane a unguwar sun bayyana yadda mutumin yake uzzara musu a unguwar wajen yin wannan gini.
Wannan hanya ce sama da shekara 50 ana binta, tun ma ba gidajen ba a gidajen ba har aka zo aka yi musu gidajen. Amma tun da mutumin ne dawo unguwan nan ya zauna, wallahi ba ma zauna lafiya da shi. Hanya ce muke wucewa da motocin mu, ba kuma ta inda za mu wuce da motar mu banda wannan hanyar, domin wancan ramuka ne ba su mun fita ba, saboda kwatoci sun fito kuma rami ne, ba yanda zai ka fita da mota. To muna roƙo gwamnati da dukkanin hukumar da abin ya shafa da su shigo su kawo mana agajin gaggawa.
To wannan abu tuntuni muna ta ƙoƙari gwamnati ta shigo ciki saboda ta mana kawo mana maslahar wannan abu, saboda shi mutumin nan ya nuna shi kamar ya fi ƙarfin doka, ko dai yana takama ne shi mai kuɗi ne.
Malam Aminu Bala Bello shi ne mai unguwar ginin, mun tuntuɓe shi kan lamarin, ya ce kuma tabbas wannan labari ya san da shi, na gina masallacin da kuma toshe hanyar da al'umma ke ƙorafi a kai.
Kuma an yi magana kan maganar, ya ce ba wanda ya sai hana shi zo ya gina wajen nan. To an yi rufar zuwa kwalli police station nan kusa da mu, sun ce kawo takardar ta bashi izinin da zai gina wajen, bai kawo ba, ginin ma ya zo ya ci gaba da ginin. Ba ga gaskiya ba. Mun rubuta wakilin kudu takarda. Ni da abin nake cewa mutane na mu bar doron shari'a. Inda za mu kai abin mu kai a rubuce, in ya so duk abin da ake ciki za mu je, zan bi mu je mu ga abin da za a yi da musu jagoranci.
To Allah ya saisaita. Wanda kuma da haka ne za mu leƙa ofishin kasuwanci ƙarƙashin Malam Aminu Bello, mutunci Muhammadu Sharaɗa domin karɓar saƙonnin talla daga wurin Usman na Gudu.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Ohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Habibi ya ta zo mana lokacin da muke nema, sannan da farar suka sha ta kasan so a cikin zuci.
Kai, amma wannan taro yayi, kina ganin kowa da Habib Yogurt a hannunsa?
Lallai ka duba ki gani, ga fura gangariya mai daɗi da sanyaya zuciya wacce aka yi daga zaɓaɓɓen gero mafi daraja da lafiyayyen kindirmo.
An samar da Habib Yogurt daga madarar shanu mafi kyau da tsafta.
Habibu Yogurt amintaccen kamfanin da ya daɗe yana sarrafa madarar shanu zalla ga al'umma da fura mai kindirmo da babu mis a cikinta. Daga gero zalla ana samun madarar Habibu Yogurt da haɗaɗɗiyar fura da nono a babban ofishinsu da ke Kabuga daura da First Bank, sai kuma rassansu da ke Gwammaja daura da gidan Malam Aminu, titin asibitin Nasarawa, sabon titin Mandawari, Tal'udu, Zuro, Tarauni da sauran gurare a nan faɗin jihar Kano da sauran jihohin ƙasar mu Najeriya.
Habibu ya ta zo, mu sha ta kwai mando, ka ƙara kuzari sanda ka sha ta kuma akwai daɗi.
To madalla. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a kwanakin baya ne rundunar ‘yan sandan jihar Kano ta kama wasu matasa biyu da take zargin su da yin walawala wajen karɓe wa mutane wayoyinsu na salula, a irin sigan nan da waɗanda ibtila'in ya afkawa take zame musu sosan takalmi, da a can baya ake kyautata zaton amfani ɓata garin suke yi da sihiri, ashe ashe saka sosan suke yi a baƙan leda. Sai su fito da wata waya ta daban, ita kuma ta sosan su saka ta aljihu, daga nan sai su samu wanda za su zambata ta cikin siga ta ujila da sauri, suna haska masa wayar sai su ce, bara saka ta a leda, kun ga kenan sai su zaro ta sosan su miƙa masa. Wannan zamani. To mai sauraro, bayan sun zo hannu, kuma rundunar ta saki bidiyon su a shafin kakakin rundunar ‘yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa na Facebook. Sai wasu bayan Allah da suka tasan masu 10 maza da mata suka bayyana a Bompai, tare da cewa waɗannan matasa su ne suka yi musu irin wannan lalata, kuma sun gane su ne ta faifan bidiyon. Sai dai kuma a wancan lokaci sun ce iya hikimar sosan suke yi, ashe ashe dai, aikin nasu bai tsaya iya nan ba.
Za mu tafi wajen biki ne da safe ne da matana da yarinya ta da ni a cikin adaidaita. Suka sa adaidaita suka hau gaban mu, ɗayan ya fito da wuƙa ya sa girjin yarinya ta da ancin sa, sai za a yanka shi. Shine ce ku yanku, aka ba su waya, suka tafi da waya. Bayan da na zo na gane su, su ne suka face mana waya.
Daga daidai masallacin Isiyaka na garin Kaya zan ya Gusau kenan, kan titin ya Gusau, zan je kwana kasuwa. Daga nan gurin ne saboda haka na tayar su nace kwana kasuwa, suka ce in hauto. Na fara tafiya durudu, tafiyar da muka yi bata kai ko ta 20 ba, kawai sai suka yi wani mugun taka birki. Kuɗi a gaban ajuna da wayata kawai sai suka zare su, suna zare su kawai suka tafi. Na nemi wani mai adai sau na bisu, ban same su ba.
Bayan da waɗannan suka kawo ƙorafin, sai allura ta tono garma, a nan ne kuma aka kamo wasu suma da ake zargi su ne matasan ke kai musu wayoyin domin siya, inda suka fara da faɗin sunayensu.
Abba Ali, ni wannan abokin abokina ne, in ya ɗauko in suka zo da waya suna kira na zo siya. 17.
Umar Jamilu, wani wanda ake tuhuma ta a gurin wannan ne na siya makocin nan kasa. Shine abin da yake guda 17.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne maƙogwaron rundunar ‘'yan sandan jihar Kano, ya ja kunne, kana kuma da faɗin matakin da rundunar za ta ɗauka kan matasan da ake zargi da wannan ɗanyen aiki na ƙwace-ƙwacen wayoyin mutane da ya ke damu kowa a zuciyarsa.
Wannan da ya zama izina, musamman masu siyan wayoyi na sata. Duk barawan da aka kama da siyan wayoyi kamar irin wayannan, suka lissafo ka akan cewa kai kake siya, to kuma masu manyan laifi ne. Saboda haka ana kula sosai, ana kiyayewa. Da zarar mun kammala bincike, wanda yanzu haka ma kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarnin gudanar da wasu binciken wato akan wannan, saboda lokacin da aka kama su ba ma fa iya da wai laifin kwacen waya ba, an kama su da kayan shaye-shaye. Yanzu haka wannan ɓangaren ma bincike ya nisa. Da zarar an kammala bincike, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka.
Ya Allah, idan masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba za su shiri ba ka ci gaba tona musu asiri, suna faɗawa hannun rundunar 'yan sanda, su kuma suna ƙoƙarin ganin yadda za su miƙa su kotu, da kuma kotun ta yanke musu abin da shari'a ta tanada. Har ila yau dai muna kan layin na waya, inda wannan karan shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar waya da ke ja'yan masallacin Juma'a, Sunusu Sha'aibu Ibrahim, ya ce sun faja ɗamara da kuma ɗaukan duk wasu matakai na ganin an daƙile harkar siyan wayoyin sata a kasuwarsu, domin ganin kowa ya tafi akan tsari na daidai. Wannan jawabin nasa ya ambato shi ne jim kaɗan bayan da ya haɗa wa ‘'yan ƙungiyar shan ruwa na musamman a wannan wata na azumin Ramadana, lokacin da aka kira malamai suka yi nasihohi da kuma jan kunne har ma da karatuttuka, domin dai a nutsu a koma ga Allah, musamman ma game da waɗanda suke harkar wayoyin.
To manufa dai bai wuce neman yardar Allah ba da kuma neman albarka a cikin kasuwancinmu na yau da gobe, da kuma irin kasuwanni irin wannan namu su koyi da wannan domin ƙara fa'idantar da al'umma. Wannan yana ƙara nuna cewar sana'a aba ce wacce matasa ya kamata su riƙe. Kamar yadda kake gani yanzu zunzurutun matasa ne akalla sun doshi 200 zuwa 300. Kowanne da ka gan shi yana sana'a sai yana juya kuɗi, yana siye yana siyarwa. Duk da wannan sana'o'i tamu ta harkar waya da kayan waya da gyararrakin waya.
Da fatan wannan wa'azantarwa da kuma wannan kira da aka yi ya shiga kunnuwan ragowar masu harkar sai da wayoyi ba na iya ja'yan masallacin Juma'a ba, har ka fatanin ‘yan kasuwar Kano baki ɗaya. Allah ci gaba da tabbatar mana da tsaro. A nan kuma a ci gaba da ganin harkokin tsaro na ci gaba da kankama, yanzu haka dai an sake buɗe ofisoshin ‘yan bijilante har guda biyu a garin Sharɗa, ƙarƙashin jagorancin dagacin yankin Alhaji Iliyasu Ma'azu, muƙaddashin kwamishinan ‘yan sandan Kano, DC Balaraba Sule, shi ne ya wakilci kwamishinan ‘yan sandan wajen buɗe ofisoshin, inda aka fara buɗe ofis na farko a Sharaɗa gindin garu, daga nan kuma aka garzaya zuwa Sharaɗa Bata E, inda aka buɗe na biyan, har ma kuma yayin buɗewar muka jiyo shi DC Balarabe Silan na cewa.
Da sunan Allah za mu buɗe wannan guri, kuma Allah ya sa wannan guri ya zama alkhairi ga wannan unguwa ta mu.
Alhaji Mansur na ɗaya daga cikin dattawan yankin, shi ma ya magantu kamar haka.
Wannan lokaci ne na farin ciki wanda ba za mu manta da shi ba, wanda har kwamishinan 'yan sanda da shi zo da kansa ya wakilta mataimakinsa ya zo ya wakilce shi.
A nasa jawabin, Dagacin na Sharɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu, ya ce duk wanda ya ba daidai ba za su ɗauki babban mataki a kansa.
Wannan abu ne na alfahari a wannan unguwa, domin mu ma jajircewar mu ta ba su ƙarfin gwiwa suka cewa sun taimaka mana. Kwamishinan 'yan sanda ya yi bayani cewa kamar inda muke jajircewa ne, ya kamata mu ci gaba da jajircewa domin mu ga cewa tarbiyyar yaranmu da kuma rayuwarsu gaba ɗaya sun inganta.
To Allah ya jagora. Manyan mutane dai da dama ne suka halarci buɗe ofisoshin, waɗanda suka haɗar da alƙalin alƙalan jihar Kano, Dr. Tijjani Yusuf, da kuma baturen 'yan sanda na Sharɗa. Can kuwa daga yankin Dawakin Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa, al'ummar yankin ne suka koka dangane da yadda ake samun yawaitar afkuwar haɗura, har kuma ake samun salwantar rayuka, kamar yadda suka ce ko a watan azumin nan da muke ciki, har mutane biyu suka rasa rayukansu, sakamakon irin wannan hatsari da ake samu. Ga dai wasu matasan yankin, Shafi'u Mai Nasati da kuma Nafi'u Abdullahi, azanta wasu da Suda.
Gaskiya matsalolin unguwar namu suna da yawa, amma dai yanzu kusan zan iya cewa abin da muka fi damuwa da shi shine yawan haɗari da ake a wannan unguwa. Duba da cewa a cikin sati 2 aka samu rashin mutum biyu sanadiyar buge su da aka yi a mota. Manyan motoci ne kamar masu ɗaukar kaya haka. Kuma kusan zan iya cewa wannan abu ya faru ne sakamakon kasa kaya da wasu mutanen suke akan titi.
Har ma kabarin Mai Tatsi ne aka zo aka yi a ɗan Newton haka saboda a samu sauƙi, amma dai gaskiya abin har yanzu da yana nan jiya yau. Kuma especially ma manyan motoci yanda suke tafiya wani lokacin kamar ƙananan motoci haka suke tafiya. Ko ƙananan motoci ma bai kamata a ce suna yin wannan tafiyar da mai babban mota zai dinga yi a ƙaramin titi irin wannan ba. Kuma ga waɗanda suke kasa kaya su ma akan titi.
Abdullahi Suleiman, wanda aka fi sani da Baba Abdu, shi ne wakilin mai unguwar Dambo a yankin, ya ce, tuni sun fara ɗaukan matakin gyara, suna kuma buƙatar hukuma ta shigo don kawo musu ƙarshen lamarin.
Mun yi ƙoƙarin hana kasa kaya da ake yi akan hanya don kwana 2 muna ƙoƙarin fitowa akan cewa mu ga an ɗebe masu kasa kaya akan titi sun koma daga gefe-gefe. Abin da za mu roƙo ga gwamnati, muna so gwamnati ta taimaka mana da ƙarin jami'an tsaro wanda za su dinga kula da zirga-zirgar titi.
Da yake an ji buga koken kan direbobin tifa, wannan ya sa jakadan Suda Abubakar Sabo ya tuntuɓi shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan tifan na ƙasa reshen jihar Kano, Mamuna Ibrahim Takai, wanda ya ce lamarin bai musu daɗi ba.
Mun samu labarin haɗari da aka yi a Dawakin Dakata guda biyu. To a gaskiya wato abun ba mu ji daɗin sa ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda kuma suka rasa ransu Allah ka ji kansu da rahama. Kuma muna matuƙar jan hankalin su direbobin mu na tiba da su zama cikin takatsantsan wajen yin tuƙi da nutsuwa, kuma su mutanen gari muna jan hankali musamman a gefen hanya, kashe-kashen hanya kayayyaki da ake wanda ke hawa titi, wani lokacin shi ke turo mutane zuwa kan titi, direba bai ankara ba sai ya ga wato mutum a gabansa.
Da fatan Allah ya ji kan musulmi. A nan kuma wasu bayin Allah ne masu sana'ar harhaɗa takalma da ke ƙofar Wambai suka haɗu da ibtila'in tashin wata shu'umar gobara da a iya cewa ta ƙone kusan shaguna biyar haɗi da duk kayan da suke haɗa takalman ƙurmus. Lamarin da ya sanya su cikin halin ni'yasu, domin kuwa ko allura ba su iya ɗauka ba a cikin rumfunan nasu, kasancewar wutar ta kama ne cikin talatainin dare.
Gaskiya mun yi asara ta dukiya mai yawa a gurin nan. Abin da ya faru, mun tashi daga aiki ne da daddare bayan an kawo wuta, sai spark ya faru kawai sai wutar ta kama gaba ɗaya. In ta ƙona injina da kayan aiki na takalma da Allah ne kaɗai san adadin yawan abin da muka yi asara.
Shagon da nake ta nan ta wutar ta fara kuma ta kewaya wa ƴan uwana. Dole muna na zaune muke ba wani abu muke ba. Illa wajen ƴan uwa muka je mu ci arziki kawai. Muna fatan gwamnati za iya taimaka mana da kayayyakin mu na sana'a da kuma inda za mu gyara wajen da muke neman abincin mu.
Aliyu Musa ya kasayi shi ne sakataren ƙungiyar masu yin ras ta masalaha da ke kasuwar Ƙofar Wambai, ya tabbatar da faruwar lamarin, sannan kuma ya yi kira ga mahukunta da a yi wa Allah a kawo ɗauki albarkacin wannan wata da ake ciki.
Gaskiya ya shafi mutane sun fi guda 40 a gurin, daga magidanta zuwa yara matasa da muke koyawa a gurin. Muna kira da gwamnati duba ga wannan ibtila'i da ya same mu akan ta taimaka ta kawo mana agaji na gaggawa, saboda gurin nan akwai ɗaliban makaranta wanda da nan suka dogara suke biyan kuɗin makarantar su, banda magidanta wanda suke kula da iyalansu da iyayensu. Kaga muna cikin buƙatar taimako domin a taimaka mana mu ci gaba da sana'ar mu.
Allah ya sa koken ya je inda za a gaza muku, kuma ya ƙara kiyaye al'umma baki ɗaya daga ibtila'in gobara.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin Aminu Ahmad Abbas da ya yi tsayuwar daka wajen sada da ku, har shirin ya zo muku yadda kuka ji shi yanzu. Aisha Shehu Kabara kuma ta saka idanu na ƙurilla don ganin yadda shirin zai tafi yadda ya dace. Ibrahim Suwar ɗinki kuma jagora ne, Aliyu Wali kuma sunana sai na zama ladani a wannan rana. Nake fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai kun sake jina a nan gaba da yadda Medika.